Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya fita ko ya bar abin da bai shafe shi ba. Lallai idan muka yi dubi zuwa ga rayuwar mu ta yanzu, za mu ga yadda mutane da dama suke fadawa kace-kace cikin shiga abin da ba su sani ba, abin da bai shafe su ba, abin da kwata-kwata ba su da wani amfani da za su samu a ciki illa dako da za su iya mawa kansu na keta haƙƙi da alfarmomin 'yan uwansu musulmi akan abubuwan da ko dai ba su san haƙiƙanin shi ba, ko kuma ko da sun san haƙiƙanin to ba su da dama bisa iyakoki na addini na keta alfarmar 'yan uwansu. Da haka 'yan uwa, mu yi mawa kanmu linzami akan tsayawa a kaɗai abin da ya shafi mu a rayuwa domin gudun ɗaukar wa kanmu dako wanda zai zame mana wahala a ranar gobe kiyama.